Kamar dai yadda gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu FCNA a wajen yaƙin neman zaɓen zama gwamnan jihar Sokoto ya sha alwashin cewa zai bi diddigi dukkanin kuɗaɗen da aka kashe na jihar, sai ya gano yadda aka kashe su. A halin yanzu dai ya kafa sabon kwamiti wanda zai bi diddigi da kuma bincike akan yadda aka yi gwanjon filayen gwamnatin jihar Sokoto da kuma kadarorin gwamnatin jihar.
Mai sanarwa. Mai girma gwamnan jihar Sokoto Alhaji Dr. Ahmad Aliyu Sokoto FCNA ya aminta da kafa wata hukumar bincike akan yadda aka yi gwanjon kadarorin gwamnati da filaye da kuma abubuwan da ke da alaƙa da haka, kazalika da kuma duba yadda gwamnatin ta gabata ta sayar da gidajen gwamnati a faɗin wannan jiha. Kamar yadda sanarwar ke cewa, kafa wannan hukumar ta bincike dai na kan dama da kuma iko.